Bernard Shaw. Shi wannan an haife shi 26 July 1856, kuma ya mutu a 2nd November 1950. Ka duba fa, 1856, ya rasu 1950, yanzu ma kusan shekara 73 ba da mutuwar sama. Na'am? 90 da mutuwarsa nake faɗa. Ya mutu fa 1950, 2nd November 1950 ma ya mutu. Tun lokacin ma duniya bata ma iskanci haka sosai ba shi ya mutu. Mutum ne wanda ya ƙware a harkar rubuce-rubuce, irin researcher ne haka sosai, yana bincike, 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 kuma politician ne. Ɗan ƙasar British ne. Ya zauna a wajaje guda biyu, ya zauna a British, ya zauna a Iran. Shi aƙidarsa, abin da yake bauta, arnan Katolika ne. An gane? Irin mutanen Katolikin nan, arnan Katolika ne. Amma da ya tashi zai yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yi maganganu masu tsada wadda ya kai mu rubuta su da ruwan gwal. Ya ce, "If any religion had the chance of ruling over England," ya ce in a ce sauran addinai daban-daban ma suna da daman da za su iya mulkan mutanen England, Europe da Europe within the next 100 years. Ya ce if any religion had the chance of ruling over England, afwan, ya ce in a ce akwai addinin da yake da dama, bisa hasashe na akwai yiwuwar addinin zai iya mulkan Ingila gaba ɗayanta da Europe within next 100 years, ya ce nan da shekaru 100 masu zuwa, ya ce it could be Islam. Ya ce addinin Musulunci ne yake da wannan damar. Nan da shekara 100 tsakanin England da Europe da ina, ya ce nan da shekara 100 kafin ya mutu, ya ce Musulunci zai mulki wajen, shi zai dominating wajen. Ba inda ake shiga Musulunci irin waɗannan garuruwan. Za a ga coci sukutum, an cire kujera, an shimfiɗa kafet, an maida shi masallaci. Ka gani? Ya ce magana ta biyu, ya ce, "I have always held the religion of Muhammad in high estimation." Ya ce ni kullum ina kallon, ina riƙe addinin Annabi Muhammad a mataki mafi ƙololuwan daraja, because of its wonderful vitality. Ya ce saboda yadda addinin yake da ƙarfi wajen haɓaka, capacity to live and developed. Ya ce yadda addinin yake wanzuwa kuma yake girma, ya ce wannan ya sa nake gaskiya girmama addinin. It is the only religion, ya ce addinin Musulunci shine kadai addinin da which appears to me to possesses the capacity. Ya ce shine addinin da a wajena nake ganin ya cika dukkan wani a kima ko daraja za a ce to the changing face of existence, which can make itself appeal to every age. Na auna sai na ga addinin Annabi Muhammad, ya ce shi ne addinin da yake zama daidai da zamanin kowane shekara. Idan yaro yana ƙarami, addinin Musulunci ya yi tanadin me za a masa. Idan yaro ɗan fara girma, Musulunci ya yi tsara.